Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan darasi. A darasin mu ne insha Allah rabbi za mu yi muku darasin ne akan yadda za ka upgrading na layinka daga 3G zuwa 4G ko kuma daga 4G din zuwa 5G. Wannan darasin da za mu gabatar muku insha Allah rabbi, idan mutum ya tsaya ya nutsu sosai ya bibiyi wannan darasin, zai ga yadda darasin zai kasance Allah da kuma zai iya tsara ainihin layin shi, ya upgrading nashi da kanshi, ya mai da shi zuwa 4G ko kuma ya mai da shi zuwa 5G. So application da za mu yi aiki da shi yana da ɗan wahalar samuwa a Play Store. Za mu ajiye muku application ɗin a description ko kuma a comment na farko. Don mu ajiye muku shi a nan ne za ka samu damar da za ka ɗauki wannan application ɗin ka je ka yi wannan aikin kai tsaye. Sai da zan so ɗan uwa, kafin ka fara ci gaba da kallon wannan darasin, kai haƙuri, idan yau ka fara ziyartar ma wannan channel ɗin, sai ka danna mana subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, yadda da zarar mun ɗora insha Allah rabbi za ka samu saƙon kai tsaye. Mu shiga cikin darasin kamar yadda muke alƙawari.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasi. A wannan channel ta mai albarka, kamar yadda ta saba kawo muku darasi akan wayar Android. To insha Allah rabbi yau din ma mun zo muku da wani darasi mai muhimmanci wanda zai taimaka sosai a ɓangaren wanda yake amfani da waya mai kamar 3G ko 2G. Insha Allah rabbi kai tsaye abin da za a yi na farko, za ka shiga cikin Play Store. So amma mu kai tsaye tunda mun riga mun downloading na wannan application din, ba lallai ba ne a ce sai mun shiga cikin Play Store. So amma za mu ma bayani akan application din da za ka je ka nema a cikin wannan Play Store din. Kasancewar yadda application din ma yake da ɗan wahalar samuwa a Play Store din, za mu iya bar maka link din shi a cikin wannan bidiyon namu a comment na farko ko a description. A suna application da zaka je ka nema a cikin wannan Play Store din shine ainihin application din da ake kira da suna kamar haka, Open Signal. A shi wannan application na Open Signal shi zaka je ka nemo. Wannan application din shine application da muke ma bayani akan shi, gashi na rubuta masa Open Signal. To abin da zaka yi a nan wajen shine, bayan ka riga ka yi downloading na wannan application din, to ka yi installing nashi, so kana buɗe shi kamar haka zai kawo ka wannan waje. Abinda za ka yi a nan wajen, za ka ce start ɗin nan, ma'ana za ka fara aiki da shi kenan. Sai ka taɓa kan wannan start ɗin. A bayan ka taɓa kan wannan start ɗin, zai kawo ka nan wajen. Nan zai baka damar danna masa OK, sai ka danna OK kamar haka. To a nan wajen bayan ka danna masa OK, zai sake kawo ka har yanzu wannan gurbi, sai ka yi continue a wannan waje. A kamar yadda kake gani, har yanzu ya ce maka location permission, yana so ka ba wa ainihin wato location din shi ma permission na yin aiki a cikin wannan application din. Shi ma sai ka taɓa masa continue kamar haka. A nan wajen gashi ya ce maka allowed Open Signal to access this device location. Yana tambayan ka za ka yi allowed nashi, za ka ba shi dama ya ci gaba da aiki a wannan device din naka a dukkan wani location da kake tattare da shi, sai ka ce masa allow kamar haka. So a nan bayan ka taba allow din, gashi ya ce maka phone start permission continue, sai ka taba masa wannan continue din kamar haka. A har yanzu yana sake tambayar ka cewa allowed Open Signal to make and manage phone, sai ka taba allowed kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun taba wannan allowed din, ya kawo mu wannan gefe. To abin da za ka yi a nan wajen na farko da ka shiga wannan application ɗin, abin da za ka fara gwadawa shine za ka gwada ya yanayin network naka yake na wannan area, yana da ƙarfi ne ko ba shi da ƙarfi. Abin da za ka shine za ka taɓa kan wannan speed test ɗin nan kamar haka. So yanzu gashi mun taɓa wannan speed test ɗin, kamar yadda kuke gani gashi yana ainihin wato loading shi. Illa ni na riga na san matsalan, kasancewar wayan da nake aiki da ita a yanzu haka babu data akan wayan, shine matsala, shine babban matsala. So abin da za ka yi a nan, idan ka duba ƙasa da ainihin wato wa'annan speed test da video test ɗin, ga nan wasu keys har yanzu guda uku, sai ka taɓa wannan daga cikin. So kamar yadda kake gani yanzu a nan wajen, idan ka duba gashi na ce maka all operators, all operators, ma'ana gashi ya bayyana maka 2G, 3G, 4G. A wannan kenan, wannan shine location ɗin da ake da shi kenan na wannan ɓangare. Gashi nan ne ce maka viewer network status kamar haka, sai ka taba kanshi kamar yadda kake gani.
A kai tsaye wannan bangare kenan. A nan wajen ga ɗan alaman wani arrow kaɗan da ya ɗan yi sama. To wannan arrow da kake gani shine idan ka taɓa kanshi zai bayyana maka dukkan guraren da ainihin wato Nitel yake a area anguwanka ko kuma ma a wani area. Misali, idan kana buƙatar ka san meye ne Nitel, shine wannan dogon ƙarfe da ake kafawa na network, ma'ana wanda muke cewa service ɗin nan kenan. To dukkan inda wannan location na wannan karfen yake, idan ka taba wannan wajen zai bayyana maka sunayen guraren kamar yadda kake gani. Gashi kai tsaye, gashi nan zai riga kai ka har location din inda wannan Nitel din yake. So amma har yanzu dai kasancewar kamar yadda muka yi muku bayani cewar babu ainihin wato data akan wayan da muke aiki, to shine babban matsala. Amma dai wannan hanyoyin idan ka bi su, insha Allah rabbi za ka gane ƙarfin network na area ka, za kuma ka gane ainihin wato guraren da kake da service, a ma'ana guraren da kuke da Nitel a wannan area da sauransu. Sannan kuma akwai inda za ka shiga ka je ka seta kai tsaye, kamar yadda muka yi bayani na cewa idan za ka mai da wayarka ta koma 5G ko kuma za ka mai da wayarka ta koma 3G ko 4G, duka dai a cikin wannan application idan ka bi shi a hankali ka bincika zai nuna maka yadda za ka seta wannan application. Amma kasancewar ba ma son bidiyon na mai tsawo, za mu dakatar da darasin haka, sai mu a cikin wannan application ɗin kamar yadda muka yi muku alƙawari. Mu haɗu da ku a cikin wani darasi namu na gaba insha Allah.
Darasin namu ya kasance, kasancewar ba ma son bidiyon mai tsawo shi yasa muka takaita shi haka, amma insha Allah rabbi za mu kawo muku ci gaban darasin a nan gaba. Sai a ci gaba da sauraron mu a wannan channel namu mai albarka domin ci gaban dukkan wasu shirye-shiryen mu a wannan channel din. Mun gode, mu haɗu da ku a cikin wani darasi na gaba cikin wannan application din.